Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 11. Kar ku manta da like, comments and gode. Na watsa wa mahaifinmu ƙasa a ido, na ƙi amincewa da zaɓin da ya kawo min. Momi ta goya min baya, ke kuma kika masa biyayya kika amince. Ta ƙarasa faɗa tare da fashewa da matsanancin kuka. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Alisha ta ce, "Please stop crying. Halin da kike ciki, please ki daina kuka, okay?" Ta share hawayenta ta ce, "Anty Alisha, na san duk duniyan nan ke kaɗai ce zaki iya taimako na. Ki sa Yaya Azad ya aure ni. Wallahi Anty Alisha, idan ban aure sa ba zan iya mutuwa. Wutar son sa ta ruru a zuciyata, ƙiris take jira ta kama. Ki taimaka min kar in rasa rayuwata. Ki tausaya min, sanda nake masa ne ya kawo ni saman wannan gada." Alisha ta yi shiru can ta ce, "Ummi, ki share hawayenki. Insha Allahu na yi miki alƙawari ba za ki rasa rayuwarki ba. Za ki sa ya aure ni?" Alisha ta rintse idanunta ta ce, "Eh." Ta faɗa tare da gyaɗa mata kai. "Ummi, in har auren yaya zai sa ki samu lafiya da kwanciyar hankali, to insha Allah za ki aure sa. Ko da kuwa kan zai sa na fita ke ki shigo ni. Na gode, na gode sosai Anty Alisha. Wallahi kin min abin da ba kowace mace za ta iya yin haka ba. Na gode anty." Kar ki damu Ummi, Allah ya baki lafiya. Ya kuma zama ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna. Amin. Duk abin da suka faɗa akan kunnen Momi, tana tsaye bakin ƙofa. Ganin ba wanda ya ganta ta juya ta koma jiki a sanye. Alisha ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" "A'a, ba zan iya ci ba." "Ki daure ki ci ko kaɗan ne." "Ko da na ci ba zai wuce ba." "To ga fruit ki ci ko kaɗan ne." "A'a, yaya fa ya siyo miki shine ba za ki sha ba?" "Da gaske shi ya siyo?" "Eh," Alisha ta faɗa tare da ciro banana. Ta ɓare ta miƙa mata, ta karɓa ta fara ci. Tana cinyewa ta sake miƙa mata wata. Sai da ta ci guda uku. Sannan ta tashi ta ce za ta wuce. Yaya na jiranta za su je wani wajen. Suka yi sallama ta fito. Momi ta taso ta ce, "Har kin fito?" "Eh Momi, za." Ta kasa ƙarasawa saboda kanta dai wani irin mugun sarawa. Jiri ya ɗauke ta ta yi baya. Da sauri Azad ya cire ta ta faɗo jikinsa. Dadi shi ma ya taso ya ce, "Subhanallah. Daughter, lafiya kuwa? Me yake damunta?" "Kwanan nan ne wallahi take fama da ciwon kai. Yau ma muke da ƙudurin zuwa ganin likita. Sai ga kiran Momi." "Allah sarki, to me zai hana ku tsaya nan ku ga likita?" "To shikenan Daɗi. Sannan Allah ya sauka, bari na shiga ciki na ganta." Momi ta faɗa tare da shiga ɗakin da Ummi take. Azad da Alisha kuma suka wuce don ganin likita. Dadi ya biyo bayansu. Ko da suka je kuwa ba mutane, aka shiga yi mata gwaje-gwaje da aune-aune. Tashi ɗaya aka gano tana da ciki na tsawon wata 2. Murna da farin ciki wajen Azad ba sa ɓoyuwa. A gaban Dadi ya rungume matarsa, ya sumbace ta a goshi. Alisha ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shiga saboda kunya, amma shi ko a jikinsa. Dadi shi ma ya yi farin ciki sosai zai samu jika. Kuma ya ji daɗin ganin yadda Azad yake nuna kulawa gare ta. Hakan ya tabbatar masa da zaman su lafiya ƙalau, ya kuma san suna son junansu. Ba su koma ta wajen su Ummi ba, suka yi sallama da Dadi suka wuce. Dadi da ya je yake sanar musu ashe ciki ne da Alisha. Fuskar ta Momi ba farin ciki ba baƙin ciki ta ce, "Allah ya raba lafiya." Saman hanyar sa Azad sai tambayar ta yake me take so, me za ta ce. Duk abin da ya faɗa ta ce a'a, ba ta son komai. Ganin dai yana ce ya sa ta ce, "Zan sha yogurt." Suka tsaya wata plaza ya shiga ya siyo mata. Suka wuce gidan Ammi. Da shigar su gidan Azad ya sanar ma Amma cikin Alisha na da ciki. Alisha kunya kamar zai kashe ta. Amma kuwa ta yi farin ciki sosai da sosai. Sai da suka yi sallar magariba a gidan sannan suka wuce gidansu. Har sun yi shirin kwanciya Alisha ta ce, "Yaya, ina son mu yi wata magana mai muhimmanci." "Okay, ina jinki." Ya faɗa tare da mayar da hankalinsa kanta. "Yaya, don Allah, dama wata alfarma nake nema a wajenka." Ta faɗa tare da yin shiru. Ya ce, "Ki faɗi ko menene, babu wata almar." Ya ce, "Ki faɗi ko menene, babu wata alfarmar da zaki nema a wajena ba tare da na miki ita ba. Insha Allah." Ya faɗa tare da kai hannu ya shafa cikinta. Dama ina son ka ƙara aure." "What?" Ya faɗa tare da jan baya. Ya tsare ta da ido. Ita kanta da ta faɗi kalmar sai da ta ji wani iri. "Eh yayi, ina son ka ƙara aure don Allah." "Alisha, kina cikin hankalin kanki kuwa? Ko wani abu ke damun ki? Kin kusan abin da kike gaya min?" "Yaya, na san abin da nake faɗa." "Allah Alisha, akwai abin da ke damun ki." "Wallahi ba abin da yake damuna yaya." Azad ya yi shiru yana kallon ta can ya ce, "Okay, na fahimta. Ai ba ta haka zaki fito min ba. Fitowa fili zaki yi ki ce ba kya so na, ina takura miki. Ba sai kin yi kwana-kwana ba." "Haba yaya, ta ya zaka faɗi irin wannan magana?" "Ta ya kuwa ba zan faɗi irin wannan maganar ba?
Maganganunki sun nuna ba kya sona, ba kya kishi na. Saboda duk matar da take son mijin da take kishinsa, ba za ta so ya ƙara aure ba. Amma ke da bakinki ke faɗin na ƙara aure. Alamun me kenan? Alisha ta langwaɓe kai, idanunta sun ciko da hawaye, ta ce, "Yaya, ka fahimce ni. Wallahi duk duniyar nan ba wanda nake ma irin son da nake maka. Kuma ba za a yi shi ba. Wallahi ina son ka, ina kishin ka fiye da yadda baka tunani." Ban yadda ba. Da kina so na kamar yadda kika faɗa, da ba za ki tunkare ni da wannan maganar ba. Yaya, ka fahimce ni. Akan me zan fahimce ki? Saboda wani dalili? Ki kawo min ƙwaƙƙwarar hujjarki ɗaya ta cewa na yi aure. Ba na da wata hujja zan ce ka ƙara aure. Yaya, Ummi ce nake son ka aura. Wallahi tana son ka sosai. Ta kamu da ciwon zuciya ne sanadiyyar son da take maka. Yaya, wannan alfarma ce nake nema a wajenka. Ka taimaka ka auri Ummi. Wallahi za ta iya rasa rayuwarta. Kuma ta yi shiru ne saboda hannun da Azad ya ɗaga mata. Cikin zallar ɓacin rai ya ce, "Ya ishe ki haka, Alisha. Ba na so, ba na son ji. Tunda muke da ke baki taɓa ɓata min rai ba. Amma yau gashi kina gasa min maganganu waɗanda za su iya hana ni bacci. Don haka ya ishe ki." Ya faɗa tare da tashi ya sauka saman gadon ya fita. Ita kuma ta shiga tunanin yadda za a yi ta shawo kansa ya amince da auren nan. Ruwa ya je ya sha ya dawo ya rage hasken ɗakin. Ya yi gado ya kwanta nesa da ita. Tana zaune saman gado tana kallon sa. Ganin ya kwanta, ita ma ta kwanta ta rufe idanunta. Tana son ta yi bacci amma ta kasa saboda ya riga da ya sabar mata da bacci a jikinsa. Shi yasa ko da rana ba ta iya yin bacci sai idan yana nan ta kwanta a jikinsa su yi bacci. Idan kuma kaga ta yi baccin ranar, to baccin ya ci ƙarfinta ne. Ga tsikar jikinta da take tashi. Ta sha wani magani da mamma ta bata, sai juye-juye take. Ta juya ta kalli Azad da ya bata baya. Idanunta suka ciko da hawaye. Ita ma ta juya ta basa baya. Ta rufe idanu. Duk yadda ta so bacci ya ɗauke ta, ya ƙi ɗaukar ta. Duk motsi da take yi yana jin ta, shi ma bai yi bacci ba. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Come here." Ya faɗa tare da buɗe hannuwansa. Da mugun sauri ta ƙaraso wajensa ta faɗa jikinsa har tana sauke ajiyar zuciya. Ta shiga goga masa dukiyar fulaninta. Ya ƙi tanka mata. Ta fara yi masa tafiyar tsutsa, ta yi ƙasa da hannunta. Da sauri ya riƙe hannun ya buɗe idanunsa. Ta dago ta kalle sa. Ya ce, "Sleeping." Ya faɗa tare da mayar da idanunsa ya rufe. Ta turo baki ta mayar da kanta ta kwanta a ƙirjinsa. Ya fahimci duk abin da take buƙata. Shi na yana buƙata. Amma dole ya daure ya ƙaurace mata yau. Ya nuna mata kuskurenta. "Honey." Hmm? Ya faɗa alamun bacci ya fara ɗaukarsa. Ta yi masa irin dukan wasan nan a ƙirji ya ce, "Mene miki?" Ta turo baki tare da faɗin, "Ba kai ba ne? Me na yi?" Menene? Ta wani ƙanƙame sa sosai. Tana sauke numfashi. Jin numfashinta ya sauya ya kalle ta, ya ga ta yi bacci. Ya shafi kanta tare da faɗin, "Sorry." Ya manna mata kiss, a haka bacci ya awon gaba da shi. Washe gari bayan sun yi break, ya shirya zai ajiye Nur a makaranta. Shi kuma sai ya wuce wajen aiki. Daga can saboda direba Nur baya nan. Alisha ta ɗauko masa agogonsa, ya miƙa hannu ta ɗaura masa ta ce, "Yaya, sai ka dawo. Za mu ƙarasa magana." "Wace magana?" Ya tambaya. Ta ce, "Maganar da muka fara jiya." Cikinta ya shafa ya ce, "Ki kula da kanki da kuma abin da ke cikinki. Sai na dawo, mu je Nur." Nur ta taso ya kama hannunta ya karɓi basket ɗinta suka wuce. "A dawo lafiya, Allah ya tsare, amin." Suna fita ta shiga kicin ta fara shirin ɗaura dinner. Da ƙyar ta ga ta kammala girkin saboda tashin zuciya da take fama da shi, ga kuma ciwon kan da ya dawo mata. Abincin da za ta je da shi asibiti ta saka a basket. Ta haɗa komai sannan ta wuce ta yi bedroom. Ta faɗa toilet. Ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito ta kwanta. Tana kwance har ɗaya ta yi. Sannan ta tashi ta sa kaya ta ɗauko wayarta ta fara neman Azad a waya. Ga wayan na ringing ba a ɗaga ba. Har kusan kira biyar ta masa bai ɗaga ba. Ya sa ta ajiye wayar. Ta san dai duk inda yake yanzu yana kan hanyar zuwa gida. Saboda lokacin tashi daga makarantar su Nur yayi kuma shi zai ɗauko ta. Ta tashi ta fito falo, tana fitowa aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Ta je ta buɗe, Nur ce ta da yaronsa. Ya gaida ta ya ce, "Aiki ya yi ma oga yawa a ofis, shine ya ce na ɗauko ta." Alisha ta masa godiya ta kama Nur suka wuce. Direct ɗaki ta wuce da ita. Ta cire mata kaya suka wuce toilet ta yi maka wanka. Ta shirya ta ta bata abinci. Wai da ta fara ringing Nur ta miƙo mata. Sunan da ta gani ne yasa ta yi murmushi tare da ɗagawa. Ta kafa wayar a kunne. Sun jima suna waya sannan ta ba Nur ya tambaye ta me take so. Ya biyo mata da shi, ta ce sweet. Ya ce to shikenan.
Ta ba wa momin ta waya. Ta miƙa mata suka yi magana ya kashe. Misalin ƙarfe 5 ya dawo a gajiye. Ya yi wanka ya ci abinci suka zube a falo. Kallon da Alisha ke masa ya fahimci akwai abin da take son faɗa. Ya ce menene? Ta ce yaya zuwa asibiti. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake ce ba kya jin daɗi ne? Me yake damun ki? Wani abin kike ji? Ya jero mata waɗannan tambayoyi ba tare da ta ce a'a ba. Ba na jin komai. To alhamdulillah. To me za mu yi a asibiti? Wajen su momi. Sai da ta faɗa haka ya tuna da Ummi ba ta da lafiya. Ya ce gaskiya ba za mu samu zuwa ba yanzu. Kin ga maraice ya yi. A bari kawai sai next time. Ok, to shikenan. Ta faɗa tare da ɗaukar wayarta ta kira Musa mai gadi. Ya zo bakin ƙofa. Ta ɗauki abincin da ta saka musu. Ta ba su ta kalli Nur ta ce, "Baby, ba kin ce an baka homework ba?" Eh mommy. Ok, je ki ɗauko jakanki. Ta je ta ɗauko ta yi mata homework. Bayan sallar magariba ya dawo daga masallaci. Ya fita ya je ya yi siyayyar kayan jarirai. Har da su duk ya siyo musu kaya ya kawo mata. Ta yi farin ciki sosai ta yi masa godiya tare da addu'a. Suna zaune suna firarsu mai daɗi. Nur ta yi bacci. Alisha ta sake ɗauko masa maganar auren Ummi. Ya kalle ta ya kira sunanta ya ce, ba zan ƙara aure ba. Bana da sha'awar zama da mata biyu. Sannan bara ki ji, ko da ma a ce ina da sha'awar ƙara aure, Ummi ba ta cikin jerin tsarin zubin matar da nake so. Wallahi ba zan iya auren ta ba Alisha. Ke kaɗai kin ishe ni. Duk abin da nake so kina yi min. Baki rage ni da komai ba. Muna zaman lafiya. To me zai sa na ƙara aure? Akan me? Saboda wani dalili? Na mata alƙawarin zaka aure ta yaya. Dan Allah ka taimaka mata. Look Alisha, na roƙe ki daga yanzu kar ki sake min wannan magana. Ina tunanin mun kawo ƙarshe. Wallahi ba zan ɓoye miki ba. Har mamaki kike bani. Tausayin ki yayi yawa. Mutanen da ba ƙaunar ki suke yi ba. Amma har kike tunanin sadaukar da farin cikin ki gare su. Bata tanka masa ba ta tashi ta ɗauki Nur ta yi bedroom ta kwantar da ita. Tun daga lokacin ya ga ta canja masa saboda ya ƙi amincewa da auren Ummi kusan kwana 3 duk yadda zai mata bayani ya shawo kanta ya yi, amma ta ƙi amintarsa. Da haka ya je ya samu Mamma ya sanar mata duk abin da yake faruwa. Ta yi mamaki sosai don ko a tarihi ba ta taɓa jin wannan sakarci da ganganci da Alisha take son aikatawa ba. Ta ba ma Azad haƙuri tare da yi masa alƙawarin za ta same ta yi mata magana. Mamma sai da ta cika masa tumbinsa sannan ya baro gidan. Direct kuma daga can ya wuce gidan Ammi. Sai bayan sallar la'asar sannan ya dawo. Falo ya tarar da su tana zaune miƙe da ƙafa tana danna waya. Nur kuma na zaune a takarda. Na zane a takarda. Nur ta yi masa oyoyo ya ɗaga ta sama ya ajiye. Ya ce zanen me ake haka? Gida ne. Wa ya gaya miki haka ake zana gida? Je ɗauko na nuna miki yadda ake yi. Ta je ta ɗauko. Alisha ta ajiye waya ta miƙe ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa ta wuce ta je ta kawo masa ruwa masu sanyi ya sha. Ta ɗauko kulolin abinci ta ajiye. Ta ɗauko plate da spoon ta buɗe abincin za ta fara zuba masa ya ce, idan ni zaki saka ma karki wahalar da kanki domin bana jin yunwa. Ta ɗago ta kalle sa ta ce baka jin yunwa to me ka ci? Eh na ci abinci. A ina? Gidan su Ummi. Da mugun sauri ta kalle shi ta ce wace Ummi? Ummi dai wacce kika sani. Ummi amaryata. Gaban ta ya mugun faɗo. Zuciyarta na harbawa da sauri sauri ta kafe sa da ido. Ta ce ka ci abinci a gidan su Ummi? Ta faɗa cike da zallan mamaki. Eh ko ba hakan kike so ba? Amaryata. Ta riƙa nanata magana a zuci. Ta miƙe ta kwashe kulolin ta dawo falon ta zauna. Ta ɗauki wayarta. Ta jima ta kasa danna wayar. Tana jin abu ya tokare mata zuciya. Ta tashi ta yi bedroom. Azar ya bi bayanta da kallo ya murmushi. Shi ya san wallahi Alisha ba ƙaramin kishi ne da ita ba. Tausayin Ummi ne kawai ya rufe mata ido. Take ƙoƙarin jefa kanta a rami. Ita kuma ta fito da ita. Tana shiga bedroom ta faɗa gado ta fashe da kuka. Sai ta yi shiru ta ce kukan me nake? Wajen Ummi fa ya je. Ta faɗa tare da share hawayen fuskarta. Ta janyo wayarta ta kunna karatun Alƙur'ani mai girma tana saurara. Ta fara jin zuciyarta ta ɗan yi sauƙi. Washe gari yana fita mamma na shigowa a guje Nur ta yi wajenta cike da farin cikin ganinta. Tana faɗin mama kaka. Mama ta rungume ta ita ma Allah ya sa mata ƙaunar Nur ta ce baby baby yau ba school ana gida hutawa ko? Eh amma an jima akwai islamiyya. Ok ina momin ki ne? Tana ɗaki. Ok. Ta nemi waje ta zauna sai ga Alisha ta fito. Cike da farin cikin ganin mamma ta ƙaraso ta ce mamma ke ce haka sannu da zuwa. Yau ta faɗa fuskar ta a ɗaure. Ga wani kallo da take ma Alisha. Ta wuce ta je ta kawo mata lemon juice mamma ta ce aje kayan ki bana buƙata. Ba shi ya kawo ni ba. Alisha ta yi zuru-zuru gabanta na faɗuwa. Ta kasa cewa komai. Mamma ta kalli Nur ta ce Nur zauna ki kallo kin ji za mu yi magana da mamanki.
Ta miƙe ta ce, "Mu je ɗakin ki." Alisha ta wuce a jiki a sanye suka yi ɗakin ta. Mamma ta bisa da wani irin kallo ta ce, "Wallahi Alisha, ji nake kamar na wanka miki mari. Ashe sakarya ce ke mara wayo wacce bata san kanta ba. Kin san illar abin da kike ƙoƙarin aikatawa kanki?" Mamma, me na yi? Gidanku kika yi, kin ji? Na ce gidanku kika yi. Tun masu sauraro.